Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku ji shugabannin ƙasashen yammaci da gabashin Afirka na taron tattauna halin da ake ciki a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Nan gaba a yau ne Hamas za ta sako Isra'ila da ta yi garkuwa da su, inda Isra'ila kuma za ta miƙa Falasɗinawa 183. Masu fafatuka kan cutar kansa da ƙwararru kan cutar sun ce ana buƙatar ɗaukan ƙarin matakin magance ta a Najeriya.
Zan so in ga an samu tallafi, an ɗauki nauyin mutane masu ilimin abin su shiga lungu da saƙuna na ƙasar nan su wayar da kai, musamman a ƙasar Hausa, saboda mutane da yawa da suke fama da ciwon kansa ba su yadda su yi maganin asibiti ba.
A filin Lafiya Zinariya za mu tattauna akan mahimmancin mabiya ga jaririn da ke cikin mahaifiyarsa.
Placenta ita ce wadda take bawa baby abinci. Ita take ɗauke datti daga cikin baby, so dole sai tana nan tana da lafiya take taimakawa shi jaririn har ya girma har ya kai lokacin da ya kamata a haife shi.
To amma bar mu fara da labaran duniya. A yau ne shugabannin ƙasashen gabashi ba yammacin Afirka, kamar yadda nesa da baka a shimfiɗar shirin ba, da kuma kudancin Afirka ke taron gaggawa domin tattauna halin da ake ciki a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun bayyana mahimmancin ɗaukar matakin kafin ya yamutsa yankin baki ɗaya. Congo dai na kiran a ɗauki tsatsauran matakin lafta makwaciyar Rwanda takunkumi da kuma janye dakarunta daga ƙasar nan take. Congo na zargin Rwanda da taimakawa 'yan tawayen M23 waɗanda suka karɓe iko da birnin Goma a makon da ya wuce, inda kusan mutane 3,000 suka mutu a ƙazamin faɗan da aka gwabza tsakaninsu da sojin Rwanda. Nan gaba yau ne Hamas za ta saki Isra'ilawa uku da take tsare da su, yayin da Isra'ilar kuma za ta yi musayar su da Falasɗinawa 183. Wannan ce musayar ta biyar tsakanin ɓangarorin biyu tun bayan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta, kuma dukkan mutane ukun farar hula ne.
The three Israeli men set to be freed are Eli Sharabi and Ohad Ben Ami.
Wakilar BBC ta ce Isra'ilawan ukun da za a saka dai sun haɗa da Eli Sharabi da Ohad Ben Ami da kuma Hamas ɗin ta sace a Kibbutz, sai kuma Or Levy da aka yi garkuwa da shi a bikin kaɗe-kaɗe na Nova ranar 7 ga watan Oktoban 2023. Ranar Litinin ne da ya kamata a fara zaman tattaunawar tsagaita wuta kashi na biyu, to sai dai kuma hakan bata samu ba. Alƙali a Amurka ya ce zai umarci gwamnatin Donald Trump ta dakatar da yunkurin rusa hukumar ba da agajin gaggawa, wato agaji ta ƙasashen duniya USAID. Mai shari'a Carl Nicholas dai ya ce zai ba da umarnin dakatarwar na wucin gadi ta amfani da karar da ƙungiyar kwadago ta shigar kan batun. Wannan na zuwa ne sa'o'i kaɗan gabanin a baiwa dukkan ma'aikatan hukumar hutun dole.
The lawsuit argued that President Trump was violating the US Constitution and
Wakilin BBC ya ce karar da aka shigar ta ce Donald Trump yana take kundin tsarin mulkin Amurka a ƙoƙarin rusa hukumar. Mr. Trump ya ce kuma ya baiwa Elon Musk, da ake ganin ya ziga shi akan rusa USAID ɗin, umarnin ya sake duba kuɗaɗen da gwamnatin Amurka ke kashewa kan tsaro da kuma ilimi. Amurka ta dakatar da agajin da take baiwa Afirka ta Kudu daidai lokacin da zaman tankiya ke karuwa tsakanin ƙasashen biyu kan dokar filaye. Shugaba Trump ne da ya ba da umarnin kan zargin sabuwar dokar ta baiwa gwamnati damar karɓe gonakin Turawa farar fata ba tare da biyan su diya ba. Sai dai gwamnatin shugaba Cyril Ramaphosa ta ce ƙasar su ba za ta amince a yi mata barazana ba. Shi ma makusancin Mr. Trump kuma haifaffen Afirka ta Kudun kana biloniyan nan Elon Musk ya soki matakin na Afirka ta Kudu. A ƙarshe dai umarnin shugaban ƙasar ya soki Afirka ta Kudu kan ƙarar da ta shigar gaban kotun hukunta manyan laifuka ta duniya, wato ICC, kan kisan ƙare dangin da Isra'ila ke yi a Gaza. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Firaministan Canada Justin Trudeau ya shaida manyan 'yan kasuwa cewa ba da wasa Donald Trump yake ba kan aniyar mai da ƙasarsa ɗaya daga cikin jihohin Amurka. Mr. Trudeau ɗin ya ce barazanar karɓe Canada na da nasaba da tarin arzikin ma'adinan da take da shi.
Donald Trump has repeatedly said the best way for Canada to avoid steep tariffs.
Wakilin BBC ya ce Donald Trump ya sha cewa hanya ɗaya da Canada za ta kauce wa tsarin haraji shine ta zama jiha ta 51 a Amurka. An kuma sha jin shi yana kiran Firaminista Trudeau da Gwamna Trudeau. Kalaman Firaministan dai sun fito ne bayan 'yan jarida sun fice daga ɗakin taron da ake yi na 'yan kasuwa a birnin Toronto. To amma kuma ba a kashe makarafo ɗin magana ba, ta hakan ne wannan maganar ta fito. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Sai kuma rahotanni. A yau ne shugabannin ƙasashen da suka fito daga gabashi da kuma kudancin Afirka za su gudanar da wani taron gaggawa a Tanzania domin tattaunawa akan batun rikicin da ke faruwa a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi gargaɗin cewa ya zama wajibi a dakatar da faɗan da ake yi kafin lamarin ya mamaye yankin. A makon da ya gabata ne da 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda suka ƙwace birnin Goma. Wanda ke suka ƙwace birnin Goma da kuma ci gaba da faɗaɗa mamayar da take suke yi a yankin. Ga rahoton ga Aisha Sharif Baffa da fasarar rahoton Barbara Plett Usher.
Shugabannin Afirka dai na matsa lambar akan a cimma akalla yarjejeniyar tsagaita wuta. Shugabannin Rwanda da na Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo su ne jagaba a taron, kuma ana kyautata tsammanin za su halarce shi. Congo dai na buƙatar a ƙaƙabawa makwabciyarta Rwanda tsauraran takunkumai da kuma janye dakarunta daga gabashin ƙasar. Rwanda dai bata taɓa amincewa da goyon bayan 'yan tawaye ba ko kuma ba su taimakon soji, duk da kasancewar Majalisar Ɗinkin Duniya ta gabatar da shaidar hakan. Rwanda na cewa jami'an tsaronta da aka gani na kare mata iyakokinta ne daga dukkan wata barazana ta tsaro. Ta kuma ce yarjejeniya ta kai tsaye ita ce mafita wajen kawo ƙarshen wannan rikici a tsakanin 'yan tawayen da kuma Kwangon, abin da shugaban Kwangon ya ki amincewa da shi. Ƙasashen Afirka da dama dai sun tura dakarunsu domin taimaka sojojin Congo, abin da ake fargabar kada lamarin ya rikide ya koma rikicin yanki baki ɗaya.
A gaida Aisha Sharif Baffa da fassarar rahoton Barbara Plett Usher. To idan muka je Najeriya, rahotanni daga yankunan Zurmi da Shinkafi da makwabtansu a jihar Zamfara na cewa ana ci gaba da samun nasara a yaƙin da ake yi da 'yan bindiga, inda mazauna garuruwan suka ce kwanan nan jami'an tsaro na ci gaba da fatattakar 'yan fashin daji da kuma wato kashe wasu da dama, abin da ke nuna cewa matakan da ake ɗauka wajen yaƙi da maharan na yin tasiri. Sai dai a jihar Katsina mai maƙwabtaka da Zamfarar, 'yan bindigan da ke tserewa na ci gaba da kai hare-hare a yankunan Safana da Faskari da sauransu. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Mazauna garuruwan na Zurmi da Shinkafi da maƙwabtansu a jihar ta Zamfara sun fara tofa albarkacin bakinsu bisa nasarorin da suka ce ana samu wajen yakar 'yan bindiga a yankunan su. Waɗannan mutanen biyu daga Shinkafi sun ce su kansu shaida ne akan wannan ci gaba.
Yankin mu na karamar hukumar mulkin Shinkafi, to ana samun sauƙi kwaran gaske. Askarawa suna iya kan nasu yi, su ma jami'an tsaro suna iya kan nasu yi. Za ka iya tashi ka je duk inda kake buƙata ba tare da fargaba ba. Gaskiya muna ganin nasara kwaran gaske.
Alhamdulillah, yanzu mun ka san ana yaki da 'yan ta'adda. Mu Shinkafi lokacin ganin gaskiya tsakanin da Allah. Bangaren Zurmi da ɓangaren wajen ƙasa Isa. To alhamdulillah, yanzu mun san ana yaki da 'yan ta'adda tsakani da Allah. Ba kuma faɗa mana an kai ba, mun gani da idanunmu. Ni nan ne na ga gawawwaki waɗanda ba su da iyaka.
Hasali ma dai yakar 'yan bindiga da sojojin Najeriya ke ci gaba da yi da haɗin gwiwa da 'yan sa-kai ya kai ga hallaka da dama daga 'yan fashin dajin, ciki har da fitattunsu, kamar yadda wannan daga Zurmi ke cewa.
A gaskiya alhamdulillah, kamar abubuwan da muka gani daga jiya zuwa shekaran jiya sun yi fatattaka su sosai, mun gani kuma mun shaida. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, ka san duk sadda ake irin wannan abubuwan za su kaura, in suka kaura daga nan wajen kuma za su koma wani yankin kuma su addabi yankin. Sai dai abun da muke so a taimaka mana da shi, duk lokacin da aka bi su ta nan ne da motoci da sauran kayan aiki, so idan suka bi ta daji suka yi wani yankin, so muna bara ga gwamnati da ta bi su da jirgi ta inda sun ka koma su fatattake su don samun sauƙin abubuwan.
To sai dai duk da wannan cigaba da ake samu a wasu yankunan jihar Zamfara, ba haka abin yake ba a wasu garuruwan jihar Katsina mai maƙwabtaka da Zamfarar, inda ɗaruruwan 'yan bindigar da ake korowa ke mayar da yankunan tamkar mafaka, har ma suke musu kirari da tudun mun tsira. Wani abu ma shine da saukar su a gari suke fara kisan jama'a da satar wasu. Ga ma abin da wani ɗan yankin ke cewa.
To amma matsalar mu mafi ƙarfi ta fiya daga Faskari local government da kuma Kankara local government. Akwai daji irin Malali area, Marafa daga yankin ita Faskari local government kenan. Ya tafi har Tsafe, Safa ta gabas, inda shi wannan babban ɗan ta'adda Aleru da mabiyan shi da ko wani kwashen da ake ce ma kwashen garwa, babban yaron Turji ne, ya baro can ya dawo nan area nan, yana nan nan yake ya bukoki sun fi 100 sun adabe mu, dan ba ranar da ba su fita su kai hare-hare. Gaskiya abin da muke so a yaki waɗannan mutane da suka zo suka makwautace mu, dan ba dare ba rana mu kowane lokaci cikin zulumi ake gaskiya.
Akan haka na tuntuɓi kwamishinan tsaro da lamuran cikin gida na jihar Katsina, Dr. Nasiru Babangida, don jin ko akwai wani mataki da suke ɗauka a gwamnatance game da wannan lamari.
Eh, gaskiya da 'yan bindiga suna shigowa.
Daga ɓangaren Zamfara da kuma a ɓangaren jihar Kaduna. Akwai ɓangaren munununan Faskar Local Government da ɓangaren kuma Kankara, irin su Zango, irin su Ɗan Sabo, duk suna shigowa suna tattaruwa nan. Kowa riga san a jihar Katsina ta yi suna wajen faɗa da 'yan ta'adda. Sojoji da dakaranmu na Community Watch ko da 'yan sanda da 'yan sanda masu farin kaya suna cikin daji yanzu ana ta ɗauki ba daɗi da barayin nan. In Allah da sai mun kore su kuma sai mun kawo ƙarshen su.
An dai kwashe shekaru 'yan bindiga na kai hare-hare a jihohin arewa maso yamma, inda suke kashe mutane da ƙona garuruwa da satar mutane domin neman kuɗin fansa. Kuma hukumomin tsaro da gwamnatocin jihohin arewa maso yamman sun jima suna bayyana yakar 'yan ta'addan, amma wannan shine karo na farko da jama'ar garuruwan suka bayyana cewa sun gani a zahiri. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Wasu alƙalma da Hukumar Lafiya ta Duniya ta fitar sun nuna cewa a duk shekara kusan miliyan wato mutum miliyan 1.300 ne ke fama da cutar kansa a nahiyar Afirka, inda mutum 700 ke rasa rayukansu yayin da mutum miliyan 10 ke mutuwa a duk shekara a duniya baki ɗaya. Wannan dai shine maudu'in da muka tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga wanda aka gabatar jiya da daddare, inda Farfesa Bello Abubakar Muhammad, wani babban likita kuma malami a Jami'ar Kiwon Lafiya ta Azare da ke Najeriya, kuma ƙwararre akan cutar ta kansa, ya bayyana girman matsalar da kuma abin da ke ƙara haɓaka ta.
Cutar tana addabar mutane da yawa, wato sama da miliyan 1.5 a cikin Afirka. To a Najeriya a shekarar da ta gabata an samu sababbin mutane da suke da ciwo sama da 130,000, wanda kuma a cikin waɗannan 130,000 ɗin sama da kusan 80,000 ne suka rasa rayukansu a game da wannan ciwo. Wannan yana nuna mana cewa wato mafi yawan waɗanda suka samu wannan ciwo suna mutuwa. Akwai abu da yawa. Na farko dai shine fahimtar ita wannan cutar kanta. Mutane da yawa ba su san da ita ba, me yake haddasa ta, ya za su yi su kare kansu da sauransu. Kuma mutane da yawa saboda halin da ake ciki yanzu ba sa ma damuwa su je asibiti ko don su yi maganar wani abu mai kama da ciwon daji. Na farko kenan. Na biyu kuma akwai wato latti wajen gano cutar a asibitoci. Mutane da yawa za su yi ta zuwa asibiti ana tsammanin cewa wasu cututtuka ne da yawa, sai lokacin da ciwon ya riga ya hayayyafa kafin a gane shi.
Farfesa Bello Abubakar Muhammad kenan, babban likita kuma malami a Jami'ar Kiwon Lafiya ta Azare a Najeriya. Shi kuwa Dr. Muhammad Bature Sallama, wani ƙwararren likita da ke ƙasar Ghana, ya yi tsokaci ne game da irin ƙalubalen da masu fama da wannan cuta ke fuskanta.
Suna firgita da ainihin ciwon kansa kamar ciwo ne wanda in ya kamu mutum zai mutu. Kuma ana samun ƙarancin rashin wayar da kai na ainihin yadda ciwon yake da ainihin salar samun ciwon da kuma samun daman waɗanda za su zo su sanar da su, saboda yanzu ƙoƙarin da ake yi a rage ma tallatar da ciwon cutar cizon sauro da HIV, a mai da hankali wurin wayar da mutane kan kansa. Da kuma mu kamar nan Ghana, lamuran koko abubuwan da ake ci da suke samar da kansa su ne kusan abincin da ake ci da magunguna ci maka na taka rawa, kamar misali abincin gwangwani wanda suke da preservation. Kuma mutane ko ba san abin da za su iya ci ya iya kare su daga ainihin cutar kansa ba, saboda ƙarancin ilimi na wayar da kai akan cutar.
Shi kuwa wato a ƙarshe wasu daga cikin waɗanda suka shiga cikin shirin sun bayar da shawarwari kan yadda masu fama da cutar ta kansa za su samu sauƙin kula da wannan larura. Ga kuma ta bakin Zuwaira da Neji da Farfesa Bello Abubakar Muhammad.
Zan so in ga an samu tallafi musamman na magunguna da kuma wayar da kai. An ɗauki nauyin mutane masu ilimin abin su shiga lungu da saƙuna na ƙasan nan su wayar da kai musamman a ƙasar Hausa. Saboda mutane da yawa da suke fama da ciwon kansa ba su yadda su yi maganin asibiti ba.
To rigakafi ya fi magani aka ce. Saboda haka jama'a su fahimci meye ne kansa, su nemi inda za su je su yi rigakafi. Saboda idan ciwon ya riga ya same ka to fa sai dai inna lillahi. Saboda tsadar magani, saboda rashin ma inda za a je a yi maganin.
Ta bakin wasu daga cikin masu waɗanda suka shiga filinmu na Ra'ayi Riga kenan da muka gabatar a daren jiya Juma'a. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe wato 8 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin kun jiya ana yin wani taro domin magance matsalar yaƙin da ya barke a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Sai kuma filin Lafiya Zinariya.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka. Habiba Adam ke muku barka da sake saduwa a cikin wani shirin na Lafiya Zinariya wanda ya saba zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC. Shirin na yau zai tattauna ne kan batun mabiyiya da matsalar rashin zamanta yadda ya dace a mahaifar mace mai juna biyu.